Jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Echo du Monde, wacce ta ruwaito cewa nakiya ta tashi a ƙauyen Bugum da ke kan hanyar Yamai zuwa Torodi a ranar Alhamis 11 ga watan Ut, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum guda a take, ɗaya ya ji rauni, wanda shi ma daga bisani ya rasu, wato direban motar da abokin tafiyarsa. Jaridar ta ce motar da wannan hatsari ya ritsa da ita ƙirar RAV4 ce mallakar wani gidan biredi, ta kuma taka nakiyar ne akan hanyar zuwa kasuwannin ƙauyukan da ke kewayen birnin Yamai don rarraba biredi ga abokan cinikayya. Bugum wani ƙauye ne da ke a kilomita 10 da birnin Yamai. Jaridar Le Courrier ta ce an kuma sake tafka ta'asar miliyan 6,000 a ma'aikatar CNSS, wato Caisse Familiale, bayan wasu miliyan 3,000 da aka salwantar a cikin wata kwangilar shimfiɗa tsarin aiki da layin na'ura mai ƙwaƙwalwa da aka ce an baiwa wani kamfanin ƙasar Burkina Faso, wai shi A2SYS. Yau kuma an waye gari shugabannin Caisse ɗin sun ce sun ba da ajiyar miliyan 6,000 a ƙaramin bankin Asusu SA. Ajiyar da aka ce bayar da ita abu ne da ya saɓa wa doka, domin tun a watan Mayun 2018 asusun na ƙarƙashin tsarin shugabancin riƙon ƙwarya, wato dai an saɓa wa ƙa'idar aikin bankuna, abin da ke nunin a yau Caisse Familiale ta koma wani gidan 'yan harƙalla. Jaridar L'Actualité na cewa muhawara ta ɓarke a kafafen sada zumunta sakamakon abin da ya faru da babban daraktan ma'aikatar ƙididdiga ta ƙasa ENS, Ali Shina Kurgeni, wanne a baya ya rubuta wa wata ma'aikaciyarsa wasiƙa domin ta koma kan aikinta bayan da ta shafe watanni da dama ba ta zuwa aiki ba tare da sanar da magabatan ma'aikatar ENS ɗin ba, kuma tana ci gaba da karɓar albashi. Jaridar ta ce a maimakon ta koma kan aiki, kawai sai aka waye gari da labarin cire babban daraktan daga mukaminsa don maye gurbinsa da wannan ma'aikaciya. Faruwar wannan al'amari ya matuƙar ɗaure kan jama'a, saboda haka ya zama wajibi a fito a yi wa 'yan ƙasa bayani, domin a yadda abin ya wakana ba shakka al'amari ne da ka iya shafar tafiyar aiki a ma'aikatan gwamnati. Jaridar La Flamme ta bayyana cewa al'amura a kamfanin Sonidep na buƙatar dubawa, domin kamfanin kan saidawa tashar wutar lantarki ta Gudel litir ɗin gazuwal a kan dala 62, yayin da kamfanin ke saidawa Nigelec kowane litir a kan dala 75. Rarar da aka ce asusun kuɗaɗen tallafin makamashi ne ke ɗaukar nauyinta, abin da idan ba a yi hattara ba ka iya durƙusar da Sonidep a wani lokacin da ake matuƙar buƙatar kamfanin. Jaridar ta ce bincike ya yi nuni da cewa albashin ma'aikatan kamfanin ya kai miliyan 381 da wasu 'yanka, yayin da wani nauyin na daban da ake ɗaukarwa ma'aikata ya haura miliyar 4 da miliyan 594 da wasu 'yanka. Jaridar Le Nouveau Républicain na cewa tarbiyya da kyawawan ɗabi'u na fuskantar barazanar lalacewa a Nijar. Misalin munanan abubuwan da ke wakana a yau a nan birnin Yamai, inda kilakai ke baje ƙarinsu a rariya, yayin da 'yan giya ke ɓarje guminsu hankali kwance ana ganin su ba mai tsawatawa. Alhali mu a nan Nijar muna da rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da ayyukan alfasha da 'yan yawon tazubar. Saboda haka jaridar ke tambaya, shin mai rundunar nan ta Police de Mers ke yi a kan wannan matsala?
Jaridar ta ce sanannen abu ne cewa tsohon shugaban mulkin soja marigayi Seyni Kountché a zamaninsa bai yarda da irin wannan taɓargaza ba, saboda haka ya baiwa rundunar 'yan sandan Police de Mers ƙarfi, sannan ya shimfiɗa tsarin samar da bayanan sirri tare da zuba ido akan abubuwan da ke zuwa suna zauwa don farautar masu neman gurɓata tarbiyya. A irin haka ne ya sa hatta 'yan sandan ƙasashen yammaci ke darajta namu 'yan sandan. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ruwaito cewa shugaban ƙasar Nijar ya fara hutun ƙarshen shekara, saboda haka ya tafi garinsa na haihuwa wato Tasker, inda zai shafe makonni 3 yana shan iska. Sannan zai yi amfani da wannan dama don nazarin hanyoyin da zai bullowa tarin ƙalubalen da ke gaban ƙasarmu a wannan lokaci da ɗumbin matsaloli suka jijjiga duniya baki ɗaya, a cewar sashen yaɗa labarai a fadar shugaban ƙasa. Jaridar ta ce a yau dai a fili take mutumin da ke shugabancin ƙasar Nijar ba shi da ɗaurin kai, komi nasa yakan yi shi ne a sauƙaƙe. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa akwai yiwuwar shugaban ƙasa zai yi amfani da lokacin hutunsa don aiwatar da babban garan bawul ga gwamnatinsa. Baki ɗayan masu bakin faɗa a ji sun yi ƙaura daga Yamai don tarewa a Tasker har sai shugaban ƙasa ya kammala hutunsa, wai gudun kada ya kakkaɓe su daga mukaminsu, domin suna da masaniya akan cewa Mohamed Bazoum na da niyyar korar dukkan masu datti daga majalisar ministoci. Jaridar ta ce ba wata tantama shugaban ƙasa na da niyyar kakkaɓe ɓaragurbin ministoci daga gwamnati a matsayin wani matakin sake lalawa, saboda haka ne ya buƙaci jam'iyyun ƙawance su ba shi sunayen waɗanda suka cancanta domin canza al'amura. To amma anya kuwa Isuhu zai bar shi ya yi wannan gyara? A dai jira a gani. Jaridar Murya ta ce Muhammad Usman ya sake jaddada matsayinsa na ɗan adawa, abin da ke ƙaryatar da labarin da wasu kafafe suka bayar a can baya cewa abokin fafatawar shugaba Bazoum ya shiga yunkurin canza sheƙa. Jaridar ta ce sanarwar da Muhammad Usman ya bayar ta kawo ƙarshen jita-jitar da aka yi ta yayatawa dangane da shirin kwatsewarsa da masu mulki. Yana mai nanata cewa zai ci gaba da adawa domin ƙarfafa demokaradiyya a Nijar. Jaridar Le Matinal ta ce ƙungiyar Emsuwa Sande ta rungumi ƙaddara bayan da magajin garin Yamai ya hana masu gudanar da zanga-zangar da suka ƙudiri aniyar gudanarwa a Yamai a ranar 17 ga watan Ut don nuna rashin jin daɗi a game da abin da suka kira yanayin da ake ciki a fannin siyasa da na rayuwar al'ummar Nijar. Jaridar ta ce bayan da magajin gari ya hana su fitowa saboda abin da ya kira dalilan tsaro, shugabannin Emsa Sande sun shigar da ƙara a kotu, amma kuma alƙalin shari'a ya tabbatar da matakin na hukumomin birnin Yamai, saboda haka suka ce sun bar wa Allah. Jaridar ta ce to a nan ina ruwan Allah da irin wannan batu? To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan.